ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. وسبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها, أنت وليها ومولاها. اللهم زينا بزينة الإيمان واجعلنا هداة مهتدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan majalisi na karanta muqaddimatul risala na al-Imam Ibn Abi Zaid al-Qayrawani rahimahullah a wannan masallaci mai albarka, masallacin Sheikh Muhammad Abba Aji rahimahullah, a nan unguwar Mairi, garin Maiduguri, jihar Borno. Yau muna yammacin 2 ga watan Safar, biyu ko uku? A kalanda ne biyu ko? Kalanda biyu ko? Kalanda biyu yau. 2 ga watan Safar shekara ta 1448 hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma ya dace da 20 ko 17 ga watan 7 shekara ta 2026 miladiya. Darasinmu na yau shine darasi na 29. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana tawfiki ya datar da mu. Ƙarshen abin da muka tsaya a kai shine faɗin malam wa tarkul mira'i wal jidali fi dini, akan wannan muka tsaya. Ma'ana daga cikin wajibai na addini barin jayayya game da addini a cikin addini, jayayya bara ma'ana, jayayya wadda aka gina akan son rai, jayayya wadda bata cika ƙa'ida ba. Kamun mu ci gaba za mu karɓi hadda da shi abin da makaranta satin da ya karatun da ya gabata bai da yawa. Bismillah. Barakallahu fik, fataha Allahu alaik. Yau kuma insha Allah za mu karanta gaba ta ƙarshe a cikin wannan littafi, faɗin malam wa tarku kulli ma ahdathahu al-muhdithuna. Jishi insha Allah darasi na ƙarshe a cikin wannan mukaddima, malam ya rufe mukaddimar da ita, wa tarku kulli ma ahdathahu al-muhdithuna. Malam yake cewa wa tarku barin kulli ma ahdathahu al-muhdithuna, dukkan abun da masu sabantawa suka sabanta shi. Wa tarku barin kulli dukkan ma abinda ahdathahu suka samar da shi, sabon abu da suka kawo, al-muhdithuna masu sabanta abu, fi dini a cikin addini. Wa tarku kulli ma ahdathahu al-muhdithuna fi dini, dukkan abun da wanda yake bai kawo a dini ba. Wa tarku kulli ma ahdathahu al-muhdithuna, barin duk abin da masu sabantawa suka sabanta shi. Ma'ana duk wani sabon abu da aka kawo cikin addini da sunan addini wanda bai zo a cikin Alkur'ani ba, bai zo a hadisi ba, bai zo a ijma'in malamai ba, bai zo a aikin magabata ba, kuma an zo ana yi da sunan addini, da sunan neman lada, bai kamata a yi wannan ba, wajibi ne a bashi. Domin wannan ya yi atafinsa ne akan min wajibi umuri diyana, abubuwa waɗanda suke wajibai da cikin addini. Daga cikin abubuwan da ake so ka kula da shi a matsayinka na musulmi, kada ka yi wani abu da sunan neman lada, kuma wannan abun babu dalili a Alkur'ani ko a hadisi ko ijma'in malamai ko aikin magabata. An fahimta? A wannan yana nuna cewa ba a so mutum ya kawo sabon abu a cikin addini, abin da shafi ibada da sunan neman lada a kowane ɓangare, ba a so musulmi ya yi wannan. Mai dalili akan wannan? Hadisai da suka zo suke tsawatawa, suke hana mutum ya kawo sabon abu a cikin wannan addini. A cikin hadisin Muslim, daga hadisin Aisha, hadisi ne shahararre, duk makaranta shi a cikin Arba'un Hadith. Man amila amalan laysa alaihi amruna wa huwa radd. Duk mutumin da ya aikata wani abu wanda babu umurninmu akai, ba mu ce masa yayi ba, manzo Allah bai ce ayi ba, wa huwa raddun, an mayar masa, ba za a karɓa ba. Raddun ma'ana mardudun, ba za a karɓa ba, domin ya yi shishigi, ya riga liman masallaci. A wata riwayar, man amila amalan man ahdasa fi amrina ma laysa minhu wa huwa radd. Duk wanda ya kawo wani sabon abu fi amrina, a cikin wannan addinin namu, wa huwa raddun, an mayar masa. Wannan riwayar Imam Muslim. Akwai riwayar da Imam Bagawi ya kawo a cikin Sharh Sunna da isnadinsa, man ahdasa fi dinina. Riwayar Muslim, man am ahdatha fi amrina. Wace riwaya ta fassara wannan fi amrina, cikin al'amarinmu, me ma'ana al'amarinmu na addini? Kuma manzo Allah sallallahu alaihi hadisul Irbad ibn Sariya yake cewa, alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin, addu 'alayha bin nawajib, wa iyyakum wa muhdathati al-umur, fa inna kulla muhdathatin bid'ah, wa kulla bid'atin dalalah, wa kulla dalalatin fi an-nar. Ku riko da sunnata da sunnar khalifofi na shirye, wa addu 'alayha bin nawajib. Ku riko da su, ku riƙe su, ku riƙe sunnar da haƙwaron kodan da suke turame don gamgam, ta yadda mutum ya ja ma ba zai kubce ba, ba zai subuce ba. Sai manzan Allah bai tsaya a nan ba, wa iyyakum, wa iyyakum, ina muku kashedi, wa muhdathatil umur, da sabbin abubuwan da aka kirkire su da sunan addini, ku hattara da su, kada ku yi su. Fa inna kulla muhdathatin bid'a, duk wani sabon abu da za a kawo da sunan addini bid'a ce. Wa kullu bid'atin dalala, wa duk wata bid'a bata ce, wa duk bata, wa kullu dalalatin fin nar. Ma'ana wanda ya aikata bata, wuta za shi, in Allah bai gafarta masa. Ga wannan hadisi ya nuna cewa ka tsaya akan abin da manzon Allah ya karantar, kada ka yi amfani da ra'ayinka ka kawo wani sabon abu ku ce me laifinsa. Yanzu a nan kana cin gyaran shari'a ce, shari'a ne. Kai ka gano abin da shari'a bata gane ba, Kai ka gano abin da manzon Allah bai gano ba. To manzon Allah saboda muhimmancin riko da sunna, a khutbatul haja na manzon Allah yana yawan yin ta. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadithi kitabullah, wa khayral hadi wa ahsanal hadi hadi Muhammadin. Zance mafi gaskiya shine Alqur'ani, mafi alkhairin shari'a ita ce shari'ar manzon Allah. Wa khairul hadi hadi Muhammad, wa sharrul umuri, abin da yake mafi sharri shine sabbin abubuwa. Wa sharrul umuri muhdathatuha, wa kullu muhdathatin bid'a, wa kullu bid'atin dalalah, kullu dalalatin fi nar. Wannan khutbatul haja fa yana nanata wannan a munasaba ko a huduba ko a wani taro, zai yi jawabi da wannan, zai buɗe jawabinsa. Me zai manzo Allah yake so ya nuna ba? Lalle tsayawa akan sunna wajibi ne. Kada ka wuce gaban manzon Allah, la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasul. Ka wuce gaban manzon Allah ka sai wannan ma yana da kyau, wannan ma yana da kyau, wannan ma yana da kyau. In kai magana, me laifinsa? Ba zikirin ne aka hana ba, ba ibada ce aka hana ba. Abin da aka lura a nan shine ka wuce gaban mai shari'a. Zikirin da kai babu laifi, amma ka wuce gaban mai shari'a shine abin da ba a so a nan. Allah ta'ala yake cewa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili. Wannan shine tafarki na madaidaici, ku bi shi, kada ku bi sauran hanyoyi, domin sauran hanyoyi suna da yawa. Domin kowane zamani ana kawo sabbin abubuwa. Tun daga rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa yau, kullum ana kirkiran bidiyoyi, ba su kare ba, ko ba su kare ba. Ko a nan Najeriya ga duk shekara sai an kirkiri mai wata bid'a. To duk sanda aka kirkiri wata bid'a, kana bi, kana bi, ɗauko wannan ka ƙara, ka ɗauko wannan ka ƙara, ka ɗauko wannan ka ƙara, ka ɗauko wannan ka ƙara, daga baya sai ka ji ka nisanci addini ma gaba ɗaya. Abin da kake daban, abin da addini ya karantar daban. To shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi kashe. Ibn Umar kita kullu bid'atin dalala wa in ra'aha an-nas hasan. Duk bid'a bata ce, ko da mutane suna ganin cewa daidai. Ibn Mas'ud yake cewa ittabi'u wa la tabtadi'u faqad kufitum. Ku bi abin da aka faɗa muku, kada ku kawo bid'a, sabbin abubuwa, faqad kufitum, an isan muku. Duk abin da kuke buƙata a riga an ga muku. Duk abin da kuke buƙata mai alkhairi dai wanda zai kai ka aljanna, manzon Allah ya ga maka. In dai aljanna kake so, ba wani abu daban ba, abin da dai za ka yi ka samu aljanna kam, manzon Allah ba abin da ya bari da sunan neman lada. Wanda za ka yi ka samu aljanna, manzon Allah ba abin da ya bari. In ka ce akwai abin da manzon Allah, akwai abin da idan ka yi za ka samu aljanna, amma manzon Allah bai fada ma ba, yanzu kana tuhumar waye? Manzon Allah cewa bai isar da sako ba. Har akwai abin da kana gani idan ka yi shi zai kai ka aljanna, amma kuma manzon Allah bai faɗa ba. To a nan kana tuhumar manzon Allah ne, kuma da Imam Malik ya faɗa, fa ka za'ama anna Muhammadan khana ar-risala. In ka ga musu cewa manzon Allah duk abin da zai kai ka aljanna ya riga ya faɗa, sahabbai sun ruwaito, to ba ruwanka da bid'a. Yake cewa ittabi'u wa la tabtadi'u faqad kufitum. Sai ce kullu bid'atin dalala, duk wata bid'a bata ce. Wannan ya zo cikin Mu'jamul Kabir na Tabarani da Sunan Darimi. Wani mutum ya ce wa Ibn Abbas, ausini, ausini, kai mun wasiya, kai mun nasiha, me ya kamata in yi? Sai ce alaika bil istiqama, ka lazimci istiqama, daidaituwa, ka daidaita akan tafarki na gaskiya, kada ka kauce.
Ittabi' wala tabtadi, ittabi' wala tabtadi. Ka bi abin da aka faɗa ma ya zo a cikin Alkur'ani da sunan manzon Allah da aikin sahabbai, kada ka kawo sabon abu da kanka. Wannan Imam Ibn Abi Zamanin shine ya kawo littafi cikin littafinsa As-Sunna. To shi yasa maganganu magabata akan wannan ba su da iyaka, ba su da iyaka. In ka je cikin sunan, littattafan aƙida, littattafan tarihi, tarajum, tarihin sahabbai da tabi'ai da tabi'u tabi'ina, duk za ga sun kawo maganganunsu, ba su da iyaka. Saboda muhimmancin wannan ma, duk wani littafi na aƙida, inda littafi ne an rubuta shi akan manhajin Ahlus sunnati wal jama'a, sai ya kawo maganan bid'a, a bi sunna kar a bi me bid'a. Tahawi makaranta ba ya kawo, gashi Ibn Abi Zaid Qirawani ya rasu shekara 300 da nawa? 300 da nawa? 300 nan ban ji naku ba. 300 da nawa? 310. Nan kuma fa? Na? 300 da nawa Ibn Abi Zaid Qirawani ya rasu? Nan kuma fa? A? Kun samu damar kulle ka littafi ko? 386. Ya rasu yau shekara dubu da nawa? Ha? Ku lissafa shekara dubu da nawa ya bar duniya. Ku koma ga shek calculator. Ina da kwakwale sun mutu. Wannan ɗan ƙwaƙwalwa ai kamar jiki ne, in baka training ɗinsa, baka sa shi aiki, sai ya sanyi ya mutu. Kwakwale sun mutu yanzu. Lissafi ɗaya biyu sai ya ce ba bari a buga calculator. Da babu calculator mutane suna lissafin dubbai da ka da kwakwalwar tana aiki. Amma kwakwale sun mutu yanzu. Ya rasu yau shekara nawa? Eh? 1064 ba. Ibn Abi Zaid Qirawa ya bar duniya yau shekara 1064. Ya kawo cikin littafin wa tarku kulli ma ahdathahu al-muhaddithun. Bai ware wata bid'a ba. Kulli min alfazil umum. Aiki da hadisin manzon Allah, kullu bid'atin, aiki da wancan hadisi. Duk wani sabon abu da masu kirkira suka kawo inda sun ci wannan abu. Sanda kuma takanas malamai suka rubuta littafai ba iyaka kan bid'a da hatsarinta. Musamman malaman Malikiya suna gaba-gaba domin koyi da Imam Malik. Imam Malik tsaye yake akan sunna, ba wasa da bid'a, ba wasa a gurin Imam Malik. To shi yasa malaman al-Andalus suka yi koyi da shi. Bid'o'i daga baya ne suka ji Andalus. Amma farko-farkon almajiran Imam Malik, Yahya al-Laythi su da sauransu da almajiran almajiransa duk sun gina ƙasar Andalus akan sunna. Daga baya ne bid'a ta shiga ƙasar sunna, ƙasar Maghrib. Da wasu malaman Malikiya suka je Mashriq, irin su Baghdad da sauran suka nemi ilimi suka koma, wasu suka koma da bid'o'i da suka samu a can, tunda can headquarter ne na rikici, ƙasar Iraki a wancan lokaci, duk wani fitina tana can. Amma ƙasar Andalus al'asul Ibn Abi Zaid Qayrawani dan ƙasar Tunis ne, Tunis da Andalus kusa suke. To yake cewa wa tarku kulli ma ahdathahu al-muhdith. To daga cikin malaman da suka rubutu, daga cikin malaman Maliki, al-Hawadith wal Bid'a na Turtushi, akwai al-Bid'a wan Nahy anha Ibn Waddah, shi ma Maliki, akwai Shatibi, al-I'tisam. Daga wanda ke ba malaman Malikiya ba akwai al-Maqdisi, Ittiba'u Sunan wa Ijtinabul Bid'a. Imam Suyuti ya rubuta al-Amru bil Ittiba' wan Nahyu anil Ibtida' da sauransu. Sannan malamai na zamani sun yi rubuce-rubuce da yawa. Daga cikin rubuce-rubucen da suna da fa'ida ga ɗalibin ilimi akwai littafi na Sheikh Muhammad ibn Hussein Al-Jizani, Qawa'idu Ma'rifati al-Bid'a. Qawa'idu Ma'rifati al-Bid'a, ka'idojin da zaka gane bid'a, wannan abin bid'a ne ko ba bid'a ba, Waɗanne ka'idoji ne za ka yi amfani da su ka gane bid'a? Ya rubuta littafinsa akan wannan littafi na ka wajen ka'idoji 23 za su taimaka maka wajen gane bid'a, da sauran littattafai suna nan da yawa. Kuma abin da zai nuna maka bid'a ba ta da muhalli a cikin addinin musulunci, manzon Allah sallallahu alaihi ya isar da saƙon Allah cikakken isarwa. Ana fahimta? Ballaga annabi sallallahu alaihi wasallam risalata bal iblagan kamilan aw balagan kamilan, ya isar da sako cikakkiyar isarwa, ba abin da ya bari. Manzon Allah ba ɓangaren da ya bari sai da ya bayani. A hadisin Mustadrak na a cikin Hakim da Shu'abul Iman a cikin Baihaqi, manzo Allah yake cewa innahu laysa shay'un yuqarribukum min aljanna wa yuba'idukum min an-nar illa qad amartukum bihi. Ba wani abin da zai kusantar da ku ga aljanna, zai nisanta ku daga wuta, face na nuna muku. Walaysa shay'un yuqarribukum min an-nar wa yuba'idukum min aljanna illa qad nahaytukum anhu. Ba wani abin da zai kai ku wuta kuma zai nesanta ku daga aljanna sai da na hana ku. Duk abin da idan kai zai kai ka wuta, manzo Allah ya hana. Duk abin da idan kai zai kai ka aljanna, manzo Allah ya bayyana. Kuma sahabbai sun ba da shaida akan wannan. Abu Dharr yake cewa tarakana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya bar duniya, ya bar mu, ya tafi, ya koma ga Allah. Wa ma ta'irun yuqallibu janahihi fil hawa, ba wani tsuntsu da yake kada fiffikansa a sararin samaniya, illa wa huwa yudhakkiruna minhu ilman, face manzo Allah ya faɗa mana, ya ba mu ilmi akan wannan tsuntsu. Hatta tsuntsaye ya musu bayani akai. Kashin bayani kenan ku. Sai Abu Zar yake cewa manzan Allah ya ce, Abu Zar yake cewa manzan Allah ya ce, ma baqiya shay'un yuqarribu min aljanna wa yuba'idu min an-nar illa wa qad buyyina lakum. Ba wani abin da zai kai ku aljanna, zai nesanta ku daga wuta, face an bayyana muku. Ma wani umum ne, ma ba wani abu, mana kira fi siyaqin nafi a umum, ba sakira an afwan, ba nakira fi siyaqin nafi ba, wannan ma al-mawsul, ma al-mawsul ismu mawsul. Salman al-Farisi, kamar yadda ya zo a cikin Sahih Muslim, aka ce da shi, yanzu annabinku ya karantar da ku komai da komai, hatta yadda mutum zai biya bukatarsa irin ta ɗan adam, za ka je ka yi bawali ko za ka zagaya bayan gida, hatta wannan annabinku ya faɗa muku yadda za ku yi? Salman Farisi ce, ajal, eh, manzan Allah ya faɗa mana yadda za mu biya buƙatar. Daga cikin abin da manzan Allah ya faɗa mana, laqad nahana an nastaqbila al-qiblata li gha'itin aw bawlin aw nastanjiya bil yamin aw nastanjiya bi aqall min thalathati ahjar. Manzan Allah yana mu idan za mu biya buƙata, kada mu fuskanci alqibla, kada mu jiya wa alqibla baya, kada mu kama ruwa da hannun dama, kada mu istijmar da kasa da duwatsu guda uku. Kaga a hankalce ai babu abin da ba zai zo tunanin mutum ba kamar ka shiga bandaki ka biya buƙatar ka. Wannan abin ba shi da kima, ko ba haka ba? Amma hatta wannan manzon Allah sai da ya bayyana ga yadda za a. Ina ko wani zai zo ya kirkiri wani zikiri, ya kirkiri wani salati, ya kirkiri wata ibada, ya ce wai yana da kyau, kuma zai dawwama akan wannan, ya bar na manzan Allah, kuma ya ce yana son manzan Allah. Ta yaya?
Ni da nake cewa a zo a tsaya abin da manzon Allah ya karantar, sai ya jefe ni ya ce makiyin manzon Allah, shi kuma shine masoyin manzon Allah. Innahu kana zaluman jahula. Dan adam akwai zalunci, akwai zalunci. To Allah shirye mu gaba ɗaya. To kun ga hatta bawali, yadda zaka biya buƙata da iyalanka, yadda zaka ci abinci, yadda zaka shiga masallaci, yadda zaka fita daga gidanka, yadda zaka yi kasuwanci, yadda zaka yi bacci, ta yaya zaka yi bacci fa, ka yi alwala, yi faɗi addu'o'in da za ka yi, kuma ka kwanta a gefenka na dama. Cikin dare in ka farka me za ka yi? In ka tashi daga bacci gaba ɗaya da safe me za ka yi? Duk wanda fa an faɗa maka. Amma sai kuma manzon Allah akwai wani abin da idan ka yi zai kai ka aljanna, ko tsarin addu'a ko tsarin zikiri, manzon Allah ya bari bayan rasuwar manzon Allah da shekara 1200 wani zai zo ya ce wai kuma manzon Allah ne ya faɗa masa a mafarki, ko kuma kai tsaye manzon Allah ne ya bashi, kuma jama'a sai yarda da wannan da hankalinsu, da hankalinka, da hankalinka. Duk sahabban da manzon Allah ya basu, al'ashar al-mubashshirun bil janna da ahlu Badr, wanda su ne suka kafa addinin ma, manzon Allah bai fada musu ba, sai wani shekara 1200 manzon Allah zai tsallake ya zo ya fada masa. A shi da ka manzon Allah, duk wanda suka gabata da manzon Allah baya son su da alkhairi kenan. Duk wannan alkhairi manzon Allah ya bari bai fada wa Abubakar da Umar da Uthman da Ali ba, duk wannan alkhairi manzon Allah bai fada musu ba, sai ya bari bayan shekara 1000 manzon Allah sai zai fada wani shehi wannan alheri. Kai baka da hankali ne da Allah? Kai amfani da hankalinka ma. Aka ce idan mai magana ya zama mahaukaci, kai mai saurare ya kamata ka zama mai hankali. In mahaukaci ya zo yi magana ka ce gaskiya ne, zuwa yi mahaukaci, kai ko shi? Kai ne mahaukaci. Abu a fili yake jama'a, baya buƙatar a ba da misali. Abin da ya shafi addu'a ta sallah ce, ko sadaka ce, ko zikiri ne, ko salatin manzon Allah ne, abin a fili yake. In dai mutum aljanna yake so, in dai yana ƙaunar manzon Allah, abin a fili yake, abin a fili yake. Shirya ta Allah ce, to Allah shirya mu. Saboda haka manzon Allah duk abin da ake buƙata ya bayyana shi. A hadisin Irbad bin Sariya, a wata riwaya, riwayan Ibn Majah da Imam Ahmad a cikin Al-Musnad, manzon Allah yake cewa qad taraktukum ala al-bayda, na barku akan tafarki mai haske, ba duhu. Hanya ce idan ka bi ga haske, za kana ganin komai, kana tafiya ba ka bata ba. Yanzu cikin dare hanyar da baka santa ba, ga duhu ba haske, in ka bi hanyar ya za ka yi? Ko da rami ba za ka gani ba, ko da kasusuwa da duwatsu ba za ka gani ba. Akwai hatsarin kana bin wannan hanya, ko ba ka ba? Amma inda hanya ce shararriya ga haske ko ina, kana ganin gabanka komai da komai, akwai wahalar tafiya? To haka musulunci. Manzo Allah ya zo ya faɗi komai, ya ce taraktukum alal bayda, na barku akan hanya wadda take mai haske, lailuha kana hariha, saboda hasken babu bambanci tsakanin dare da rana. Yanzu misali zan kaje irin su Saudiya, Makka da Madina cikin dare, ya kai kake wanda ya je aiki haji, ya hasken yake? Eh, komai lailuha kana hariha, saboda hasken kamar dare da rana duk da yi. Ma'ana in ka bi wannan hanya ba za ka bata ba. To shine yake cewa la yazighu anha ba'di illa halik. Bayan na bar duniya ba wanda zai bar wannan hanya sai wanda ya halaka, sai wanda ya halaka. Amma wanda yana son shari'a zai bi tabarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A kasancewar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya isar da wannan addini cikakkiyar isarwa, Abinda wannan yana nufi, inda ka gamsu manzon Allah ya isar da sako, ya yi bayanin komai, abinda wannan yake nufi, kada ka ƙara wani abu. In ko kana cewa manzon Allah ya bayyana komai, abinda manzon Allah ya karantar ya isa ka shiga aljanna, kuma baka tsaya a nan ba, akwai tufka da warwara. Akwai me? Tufka da warwara. Haka Imamu Shatibi ya faɗa a cikin al-I'tisam. Bid'a, mecece bid'a? A takeice, abin da aka sabon abu da aka kawo cikin addini da sunan addini, da sunan neman lada. A cikin addini da sunan neman lada, kuma babu dalili na Alkur'ani ko hadisi ko ijma'i ko aikin sahabbai bai nuna ba. A wasu malamai suke cewa daga cikin ka'idoji inda za a gane bid'a, abin da akwai buƙata a yi shi a zamanin manzon Allah, kuma babu abin da ya hana a yi shi, amma duk da haka manzon Allah bai yi ba. Akwai buƙata mai a yi shi, kuma babu abin da ya hana a yi shi, amma kuma manzon Allah mai bai yi ba. Ka zo ka yi wannan zama bid'a da sunan addini. Akwai buƙata mai a yi shi, kuma ba abin da ya hana a yi shi. Misali, idan an gama sallah, wannan misali ne, liman ya ce ku karanta abu kaza, ku karanta abu kaza, ku karanta abu kaza, ya daga hannu ana addu'a na amin amin. Wannan a hankalce ba alkhairi ba ne, ko ba haka ba? To wannan alkhairin akwai buƙata a yi shi a zamanin manzon Allah ko ba buƙata? Eh, tun alheri ne, akwai abin da ya hana a yi? Ba abin da ya hana, amma duk da haka manzon Allah ne, sahabbai su Imam Malik ba su yi ba. Saboda haka kai ma me balinsa shi ne alkhairi. Idan mutum ya rasu, a tara jama'a, a yi sadaka ta uku, a yi sadakan bakwai, a yi sadakan 40, a yi sadakan shekara. A hankalce wannan alkhairi ne ko ba alkhairi ba? In dai alkhairi ne, akwai buƙata a yi shi zamanin manzon Allah ko babu? Akwai abin da ya hana a yi, amma sun yi. Sadaka ba hana ba. Mabacinka ya rasu, ɗan uwanka ya rasu, ka fitar da kuɗi ka ba da sadaka, isa kai da niyyar Allah, ladar Allah ya sa ladan ya isa gare shi, ba hana ba. Ka yanka dabba ka rawa naman da niyyar ladan ya isa gare shi, ba hana ba. Ka gina masallaci, ka ba da kuɗi, ka dafa abinci ka bayar, duk wannan ba hana ba. Abin da akwai matsala, haddarewa da kwana 3 kuma sai an tara jama'a, sanda kuma a bari sai kwana 7 sai an tara jama'a, sanda kuma sai kwana 40 sai an tara jama'a, sanda kuma sai shekara sai an tara jama'a. Me yasa? Wani zai ce maka ai ba mu ce dole ba, aikin alkhairi ne da ne, amma sun mai da shi dole yanzu. Kaddara a unguwa mahaifinka ya rasu ko mahaifinka ta rasu, kace ni na yi sadaka ta, na ci da kuɗi na bayar, ba zan tara jama'a ba. Mutane anguwa mai za su ce ma? Za ka sha zagi ko ba zagi ba? To wajibi ka bari, saboda sun mai da abin mai addini dole. An ba sun mai da shi dole ba, ai shi a ba kai ba, ba za ka tara jama'a ba, a shi kenan, ai dama ai ba dole ba ne, ai dama ba dole ba ne, kai sadaka ai shi kenan. Haka za su ce maka zagi. Ba ka san iyayenka dab wannan ai. Wani ma sai ya ce Allah ya kiyaye in samu irin wannan da dan da ba zai ma sadaka ba, kuma kai sadakan ba, kayan ka ba da nama, ka fidda kuɗi ka bayar, ka dafa abinci ka bayar, duk da haka me wai baka yi sadaka ba. Dan me? Dan baka tara jama'a ba. Waye ce ka tara jama'a? Waye ce ka tara jama'a? Wannan maslaha ce ta malamai, maslaha ce ta malamai. Kasa ba sai ba su yadda a ce ba kyau. Kaga buƙatar a yi wannan a zamanin manzon Allah akwai ko babu? Ko babu abin da ya hana ba a yi ba.
Wannan misalai ne, duk wani abu ka kiyasta shi akan wannan. An fahimta? In akwai buƙatar yin wani abu, ko wani abu ya hana, wani dalili ya hana a yi abin, daga baya aka zo aka yi, ba zai zama to mai bida'a ba. Kamar sallar tarawih a cikin jam'i, manzo Allah ya fito masallaci yana sallah, wasu suka ji, suka gani, suka bi shi aka yi sallah. Da gari ya waye, mutane suka samu labari, manzo Allah jiya ya yi sallah da wasu a masallaci, wasu suka ƙaru. Rana ta biyu, dare na biyu ya yi sallah da su. Dare na uku aka ƙaru, ya yi sallah da su. Dare na huɗu masallaci ya cika har waje. Sai manzo Allah yake fitowa. Mutane suna jira, suna jira har gari ya waye. Manzo Allah ya fito, ya yi sallah asuba da su. Bayan gama sallah, bayan sallame sai ya ce, na san da zuwan, abin da ya hana ni fitowa shine na ji tsoron kada in ci gaba da yi muku sallah cikin dare kuma Allah ya farlanta mu, kuma ba za ku iya ba. Shi yasa ban fito ba, ya daina fitowa. Haka manzo Allah ya bar duniya, sai na Abubakar ya zo haka ya bar su. Zamanin Sayyidina Umar ya zo ya sa Tamimu Darimi da Ubay ibn Ka'ab su yi wa mutane limanci. Kaga yanzu ci gaba da sallah a cikin jami'i zamanin manzo Allah, me akwai dalilin da ya hana shi ko? Manzo Allah ya ji tsoron me za a farlantawa? Kawo wannan idan aka zo bayan rasuwar manzon Allah, wannan abin da ya hana ya riga ya kau, domin bayan manzon Allah ba farlanta abu. To aka ci gaba da shi, wannan za a ce bid'a? Ba za a ce bid'a ba. Dama manzon Allah shi ya kafa wannan din, saboda wani dalili ya bari daga a farlantawa, kuma yanzu farlantawan babu, an dawo kan wannan, ba yi bid'a ba. Kari akan wannan, alaikum bi sunnati wa sunnati khulafa'ir rashidin. To faɗin Sayyidina Umar ni'matul bid'atu hadhihi, da wannan ake kafa hujja cewa ai manzon Allah ma Sayyidina Umar ya ce akwai bid'a mai kyau. Wannan malamai suka ce bid'a lugawiyya ce, domin ka'idar bid'a ba za ta hau akan wannan ba. Dan manzon Allah ya fara, saboda wani dalili ya bari, da wannan dalilin ya kau, Sayyidina Umar me ya dawo da mutane akan wannan. Fadin sa ni'matul bid'a, bid'a ce lugawiyya ba shar'iyya ba. Don bid'a shar'iyya shine me abin da manzon Allah bai yi ba a yi shi, kuma wannan manzon Allah yayi ko bai yi ba? Yayi. Ana fahimta? Bid'a in ka ce laifi ne, wanda zai ce me laifinsa? Zikirin ne laifi, addu'a ce laifi, a tara jama'a sadaka ne laifi? A'a, ba zikirin ne karan kansa laifi ba, ba sadaka ce karan kanta laifi. A'a, tsarin da aka bi shine an yi wa shari'a shishigi. An yi wa shari'a shishigi. An yi wa shari'a shishigi. Kamar kai ne mutum ka sa shi wani aiki, kai bi kai wannan tsarin, ka bi wannan kai tsarin kai, sai ya saba wa tsarin ka, amma kuma yayi abin da kake musu, amma yayi maka abin da kake so, amma ya canja tsarin, bai bi umarninka ba aiko. To hatsarin bid'a, idan bid'a ta yi yawa, tana yawa, tana yawa, sunna kuma za ta mutu. Sunna me? Za ta mutu. Inda aka yawaita bid'a, sunnoni za su mutu. Wani abu ne mujarrab. Ka duba ɓangaren sallah. Galibi masallatan da sun damu da cewa idan ana sallamewa ai kaza ai kaza addu'o'i, za ga ba cika ruku'i da kyau, ba hada sahu da kyau. Kuma an sallame din ba za a bari mutane su yi azkar na sunna ba. Wasu abubuwa daban ana ake ba da mutane. Ya salamun kafe 10, ya salamun 10, salamun kaulan 10, la haula 10, kul huwallahu da bismi 11. Azkar da suka zo a sunna din ba za a bari a yi ba. To abubuwan haka suke. Saboda haka bid'a ba a santa ne saboda akwai shishigi cikin addini. Domin abin da ake so shine kawai ka mika wuya Abin da aka sa ka yi, abin da ba a sa ka ba za ka yi ba. A galibi duk wata bid'a mai yinta zai yi ƙoƙarin ya kafa hujja da wasu dalilai, domin idan mutum ya zo da wata bid'a bai kawo dalili ba, kaga ya karara ya nuna cewa ya bi me ya bi san zuciya, sai san rai. Saboda haka ba zai yarda ba, amma sai ya kafa da wata hujja, amma kuma dalilin laysa fi mahalli, dalilin ba mahallinsa ba, ba zai hau kan wannan bid'a da aka kafa hujja da wannan dalili saboda ita ba. Ana fahimta? Misali, fa idza faragta fansab ila rabbika farghab. Ya aka ce ila rabbika farghab, kai addu'a ana nufin eh ba hana ka ba, kai addu'a aka ce. Amma ina aka ce ku yi addu'a da jama'a, ɗaya liman ya faɗa muku ku yi kaza, ku yi kaza, ku yi kaza, yana addu'a kuna cewa amin, kullum ba fashi, kullum. Kuma ai sun mi da shi kamar wajibi ai. Yanzu duk masallacin da an saba liman yana musu wannan addu'a, wata nan wani ya zo yi sallah bai wannan addu'a ba, ya ake ganin sa? Eh, kila baka cika ruku'u ba, baka cika sujada ba, ba cika sahu ba, duk wanda zai ba wanda zai magana akai. Amma da zarar ka gama na kabar tasbihin kan kowa yana kallon ka haka, kowa yana to wannan kan irin masu kin addu'a nan ne fa, masu haramta addu'a ne wannan. Ka gani ko an maida abu ya zama mai kusan wajibi ke. Dama shine bid'a. In ana bid'a ai da suna me laifinsa, me laifinsa, ba magana me laifinsa ba, za a kai matsayin da kamar wajibi idan baka yi ba kai mai laifi ne, kai mai laifi ne. To sha satin farko ana cewa kar a kawo sabon abu, a tsaya inda shari'a ta tsaya. Kyakkyawar niyyarka ba za ta sa abin da yake bid'a a karɓe ta ba, a karɓe shi ba. Domin kisar Abdullah bin Mas'ud a cikin Sunan Darimi, ya tarar da wasu yana tsaye, ku yi tasbihi kaza, ku yi takbiri kaza, ya zo ya hana su. Yace wa kam min muridin lil khairi lan yusiba. So da dama akwai wanda zai so alkhairi amma ba zai dace da alkhairin ba. Saboda me? Niyyarsa kyakkyawa ce. Ba duk wanda yake bid'a ba ne nake niyyarsa mummuna da gangan, a shi a fahimtarsa wanda babu laifi, ƙarin alheri ne, kina ma san alheri ne yayi yawa yake yin wannan din, amma kyakkyawar aniyarsa da san alherinsa waɗannan ba za su sa ya zamanto abin da yake ba addini ba ya zamanto addini. Ana fahimtar? Imamu Turtushi yake cewa a yaɗuwar abu, shay'u'atu alfi'li wa intisharuhu la yadullu ala aljawazi kama anna katmahu la yadullu ala man'ihi. Ai duk gari ana yi abin da duk gari ana yi, kai zaka zo ka ce babu laifi. Eh, duk gari ana yi, ya yadu a gari, amma ina dalili? Kamar da yake misali, idan mutane suka ɓoye gaskiya, aka bar aiki da gaskiya, wani abin da shari'a ta zo da shi, mutane suka daina aiki da shi, aka ɓoye shi, ɓoye shi da aka yi zai sa ya zama ba gaskiya ba ne? Eh, ba zai zama ba gaskiya ba, tunda shari'a ta zo ta nuna yana da kyau, ko an ɓoye shi yana da kyau da kuma abin da yake babu hujja ko an yayata shi babu hujja, babu hujja. Ana fahimta? Ta yi wani dalili, kasa wasu bidiyoyin galibi ba da niyyar dawwama ake farawa ba. Wani dalili ne zai sa wani malami zai ijtihadi da a wannan yanayin kawai za a yi a wuce, amma ko wani kuma sai yau da gobe, yau da gobe, yau da gobe a zo me a dawwama a kai. An fahimta? Kuma wasu kace da su Bid'a, bid'a, suna tsanan su ji wannan kalma. Kana ce bid'a, to ya murtuke fuska, ya shiga cikin damuwa. Ya kamata a fahimci cewa malamai sun yi ijima'in cewa akwai bid'a cikin addini. Ijima'i ne. Malamai sun yi ijima'i, sun yadda dukkansu, duk malaman musulunci, akwai bid'a a cikin addini saboda hadisai da suka zo. Inda suka samu saɓani, shin akwai bid'a mai kyau ko babu bid'a mai kyau? An fahimta? Amma duk malamai sun yi ittifakin cewa akwai bid'a mai a cikin addini, akwai sabon abu da za kawo wanda ba a so. Amma wasu malamai suna da ra'ayin cewa akwai bid'a mai kyau, akwai bid'a mara kyau. An fahimta? In ka zo a Malikiya, Imam al-Qarafi yake cewa cikin littafinsa al-Furuq: i'lam, kasani, anna al-ashaba, malaman Malikiya, fi ma ra'aytu, cikin abin da na ga cikin littattafansu, muttafiquna, sun yi ittifaki, ala inkaril bid'i, dukkanin sun yi ittifaki akan inkarin bid'a, malaman Malikiya. Wani Imam al-Qarafi ne yake faɗa. Sai ya ce nassa ala zalika, ya nassanta akan inkarin bid'a Ibnu Abi Zaid, Ibnu Abi Zaid al-Qirani mai Risala, wa ghayruhu, da waninsa. Wannan babban malami ne a Malikiya, Imam al-Qarafi. Yana da littafin al-Zakhira, yana da littafin usul al-fiqh, yana da al-Furuq, bambanci tsakanin ka'idoji na shari'a. Shi malaman Malikiya sun yi ittifaki wajen inkarin bid'a. Daga cikin wanda nassanta akan wannan, suka faɗi wannan boro-boro, akwai mai Risala da wasu malamai. Ibn Waddah yake cewa daga cikin manyan malaman Malikiya, wa qad kana Malikun, Imam Malik ya kasance, yakrahu, yana kin, kulla bid'atin, kowace bid'a, wa in kanat fi khairin, ko da ana ganin alkhairi, a cikin littafinsa al-Bid'a wal Hawadith. To wannan ita ce wato a aqidar magabata, sahabbai da tabi'ai. Al-asl a gurinsu ana kin bid'a. Ko kaga wani sahabi ya ijtihadi yayi wani abu, ba wai yayi ne bayan ya gamsu cewa wannan bid'a ce kuma bid'a hasana ba, a'a, shi yayi ne saboda wani dalili, yana gani bai shiga cikin bid'a ba, amma ya san cewa bid'a ce kuma ya ce bid'a hasana, ba za su yi wannan ba. Wanda ya fara kasama bid'a zuwa gida biyar, akwai bid'a wajiba dole, akwai bid'a haramun, akwai bid'a mandub, akwai bid'a makruh, akwai bid'a mubah. Imam Ali ibn Abdussalam, ɗaya daga cikin manyan malaman Shafi'iyya a ƙasar Masar, wanda ya rasu shekara 660, a cikin littafinsa Qawaidul Ahkam fi Masalih al-Anam, shi fara kawo wannan rabi'a. Sai kuma almajirinsa Imam al-Qarafi, da mazhabar Malikiya ne, amma shi ma ɗan ƙasar Misra, ya bi shi akan wannan, da kuma sauran malamai suka bi su. To suka yi wa hadisin kullu bid'atin dalala ta'wili, ma'ana kullu bid'atin muharramatin, haka suka ce a fahimtar su. An fahimta? Ko kuma bid'ar da babu dalilin Qur'ani, sunna ko ijma'i akai, ko aikin sahabbai, suka ce amun makhsusun. To amma daga cikin malamai akwai wanda ba su yarda da wannan ba, suka ce kullu bid'atin dalala, kullun min alfazil umum. Wasu malamai suka ce kullu a cikin lafuzza na umum, shi suke cewa shine ummul babi. Akwai lafuzza da suke nuna gamewa, irin su allazi, irin su alladhina, irin su ma, irin su man, irin su kullu, suke cewa kullu ummul babi. To ba za a wannan lafazi gamamme ba za a yi masa togaciya ba sai da dalili.
To malamai sun kawo, an yi tattaunawa mai tsawo akan wannan dalilan da suka a ganin su suka kawo, suna ganin za su yi wa wannan umum togaciya, amma da yawa daga cikin malamai ba su yadda ba. Akwai irin su Imamu Shatibi, akwai Imamu San'ani, akwai Imam Shaukani, irin su Imam Ibn Taymiyyah, Ibn Qayyim, hatta maganar mai risala haka yake nuna wa tarku kulli ma ahdathahu al-muhdithun da sauran malamai. Imam Shatibi yake cewa wannan abin ka ce bid'a kuma ka ce dalilai sun nuna cewa wannan abin wajibi ne ko mustahabi ne ko ce wannan ko tufka da warwara. In ka ce bid'a ce, bid'a abin zargi ne a shari'a, kuma ka ce ana so, ce akwai tufka da warwara. Kuma Imam Shatibi, wani malami Imam Shatibi da wasu malamai suke nuna cewa abin da Izu ibn Abdussalam da Qarafi suka kawo a matsayin misali bid'a wajibi, asali bai shiga cikin ibada, maslaha mursala ce. Irin su tara alkur'ani misali, maslaha mursala ce, domin akwai ishtibahi tsakanin bid'a da maslaha mursala. Wannan babi ne mai fage, babu lokaci, lokaci ya kusanto, ba zai mu shiga ciki ba, kuma mun shiga ciki na san dai ba lalle ba ne a fahimta wannan matsala ce ta usulul fiqh. Almuhim a takeice wanda Imam Shatibi yake nunawa, kace wannan bid'a ce kuma kace kyakkyawa, akwai tuka da warware. Haka Imam Shatibi ya ce. Imam Qarafi bayan ya bi ra'ayin malaminsa ya kasa bid'a zuwa gida biyar, bayan ya gama jawabi sai ya zo ya kawo khulasa. Ku ji abin da ya faɗa: wa in nuzira ilaiha min haythu al-jumla bin nazari ila kauniha bid'a ma qat'i an-nazari amma yataqadaha kuriha. Idan aka kalli kowace bid'a a matsayin ta bid'a ba tare da an kalli cewa akwai dalilin da yake nuna cewa wajibi ne ko sunna ko mustahabi, aka kalle ta a matsayin tsogaranta bid'a, fa innal khaira kullahu, duk wani alkhairi, fil ittiba'i abi sunna, wa sharra kullahu, duk wani sharri, fil ibtida'i, yana cikin akawo bid'a. Yaushe yake faɗin wannan? Bayan ya kawo kashe-kashen bid'a fa, ya ce amma aka kalli ita bid'a a matsayin ta bid'a, alkhairi shine me? Abi sunna, a bar me? A bar bid'a. Wannan shine zance Imam Qarafi. Wa kullu khairin fi ittiba'i man salaf, kullu sharrin fi ibtida'i man khalaf. To akwai abubuwa na rayuwa dama dabitin bid'a shine an yi da sunan addini, sunan ibada. Amma akwai abubuwa da na rayuwa ne babu zamanin manzon Allah, saboda ilmin babu shi a zamanin manzon Allah, abu ne na rayuwa, dama kullum ana ci gaba, rayuwa na canjawa. Manzon Allah ce antum a'lamu bi umuri dunya, abin da aka yi shafi duniya manzon Allah ku je ku kayan ku, in dai bata saba shari'a ba, baka bukatan nassi sai manzon Allah yayi abu na duniya. Wannan ba zai shiga cikin bid'a ba. Wani zai ce manzon Allah ya hau mota ne, wani zai ce manzon Allah ya sa babbar riga ne, wani zai ce manzon Allah ya sa zanna bukar ne, kana sa zanna bukar, manzon Allah ya ɗora agogo ne, saboda haka kuma kun yi bid'a. Wannan yanzu wannan dan na sa agogo ina ganin wata neman liyara da wannan na yi gayu ne ko ina ibada? Eh, wannan zubin misali da na yi misali ado ne ko ibada? Wannan fanka da aka sa masallaci ibada ne? Me yasa muke kunnawa? Saboda me? In ba zafi muna kunnawa, in lokacin sanyi ne ba, ashe ba ibada ba ne. In ka je coci babu hankali, pastor baya sa agogo, pastor baya sa zanna bukar, ashe ba addini ba. Pastor baya mota, Netanyahu ma yana hawa mota ko ba gaba, saboda ba addini ba ne. Harka ce ta mu'amala. Harka mu'amala dama Man ahdasa fi amrina, man ahdasa fi dinina. Ba bambanci, ba magana rayuwa ke magana. An fahimta? Saboda haka idan ana maganar bid'a ƙarshe ba wai cin mutunci ake so a yi ba, ba wai rena malamai ake so a yi ba. Eh, akwai malamai sun gana ganin daidai ne suka yi, ijtihadin su ne, amma kuma an aka auna abun da mizanin shari'a, al'asal bid'a abun gujewa ne. Kafin nan kullum tambayar da muke yi, mutum ya tambayi kansa abubuwan da manzon Allah ya karantar ta ibada, na zikiri, na sallah, na ne ayyuka na neman lada, ka yi su duka, ka gama da su, za ka nemi ƙari? Ya kamata mu tambayi kawunan. Kuma an yi magana, saurari magana da kunnen basira. Amma duk wanda ya yi bid'a da kyakkyawar aniya, yana ganin ijtihadi ne, ba san rai ne yayi ba, wannan tsakaninsa da Allah ne. In Allah ga dama, Allah zai kalli kyakkyawar aniyarsa, ba wata ukubar da Allah zai yi masa. Musamman idan ya zama da malami ne wanda yawa addini hidima, yawa addini hidima, amma yayi ijtihadi ya ga wannan abun bid'a ce kyakkyawa yana yi ba san rai ba, Allah subhanahu wataala mai rahama ne, mai tausayi ne, ya kalli kyawawan ayyukan da zai yi yayi. Dama aka ce al-mujtahid, idan mutum ya ijtihadi ya dace da gaskiya ya samu mai lada biyu, idan kuma ya kuskure. Amma wannan fa idan bai bi san rai ba. Kuma galibin bidiyoyi da ake da wanda suke bidiyoyin akwai san rai, abubuwa da dama. To fatar mu ita ce kowa ya dace da sunnar Manzon Allah, kowa ya samu rahmar Allah, kowa ya samu gidan aljanna. In wani ya zo ya shiga wuta, mai riban mu? Wanda yana cewa la ilaha illallah ya mutu ya shiga gidan wuta, mai riban mu ne? Ba mu da riba, abin bakin ciki ne. Mutum komai bid'arsa, komai kuskurensa, inda yana cewa la ilaha illallah, yana sallah, kuma ya mutu ya shiga wuta, abin bakin ciki ne, ba abin barin ciki ba ne. Saboda haka kiran mutane zuwa ga sunna, kiransu su bar bid'a, wannan babi ne na tausayawa, babi ne na nuna ƴan uwantaka, babi ne na nuna nasiha, ba babi ne na cin mutunci da zagi da musguna wa mutane ba. Wannan addini ba na kowa ba ne, addinin Allah ne. Allah ta'ala ya aiko da annabinsa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya zo ya karantar da sahabbai, sahabbai suka isar da wannan addini. Fatar mu gaba da ita ce mu tsaya akan karantarwar manzon Allah, akan karantarwar sahabbai, mu bi Allah yadda ya kamata, mu bi manzon Allah yadda ya kamata, mu samu rahmar Allah subhanahu wataala. Wannan ita ce fatar mu. Abin da ke gaskiya ce, Allah ya nuna mana gaskiya ce kuma ya ba mu ikon binta. Abin da yake ƙarya ce, Allah ya nuna mana ƙarya ce kuma Allah ya ba mu ikon guje mata. Malam yake cewa wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin nabiyhi wa ala alihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa sallama tasliman kathira. Godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki, mun samu mun kammala mukaddima ta aqida ta Imam Ibn Abi Zaid al-Qayrawani. Abubuwan da muka karanta muka fassara daidai, Allah ya ba mu ladarsa gaba ɗaya. Inda muka yi kure ko mu aka samu subucewar harshe, Allah ya yafe mana gaba ɗayan mu. Allah subhanahu wataala abin da muka karanta ya zama to hujja a gare mu, ba hujja a kanmu ba. Tambaya ta gaba ita ce, wanda littafi za sa? Har yanzu shawarwari ana shawarwari ba a gama ba, amma insha Allah kafin sati mai zuwa za mu yanke shawara. Idan an zo karatu mai zuwa, insha Allah za a ji littafin da za a sa. Kuma sati mai zuwa insha Allah za mu yi muhadara akan neman arziki a musulunci, hanyoyi da ya kamata a bi, ka'idoji da ya kamata a kiyaye. Insha Allah kowanne za mu yi magana sati mai zuwa. Idan mun zo insha Allah za mu faɗi littafin da za mu sa. Allah subhanahu wataala ya zaba mana abin da ke shine mafi alkhairi. Allah subhanahu wataala ya ba mu ilimi mai amfani.
Gafarta iyayenmu da malumanmu, ya datar da shugabanninmu, ya albarkaci zuriyarmu da rayuwarmu da ƙasarmu. Allah ba mu damuna mai albarka. Allah subhanahu wa ta'ala ya wanzar da zama lafiya wannan ƙasa ta mu da sauran ƙasashen musulmi. اللهم إنا نسألك بأننا نشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما يحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصيبات الدنيا. اللهم متعنا بأسماعنا وأبصارنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.